Honorable Samaila Muhammad, masanin tattalin arziki da kuma hada-hadar sadarwa, kaga takun sakar da ake tsakanin gwamnatin Najeriya da kamfanin Meta dangane da saba dokokin ƙasa da ya yi, aka kuma ci shi tara, inda yake barazanar ficewa daga Najeriya. Me za ka ce akan wannan takun saƙa?
To dama a ɗaya hirar da muka yi kwanaki kaɗan da suka wuce, na ja hankalin shugabannin Najeriya akan cewa irin wannan abu zai iya faruwa, saboda su manyan kamfanonin nan Allah ya ba su dama sun yi arziki, kuma arzikin da suka yi kowace arzikinta ya fi na Najeriya ko na South Africa ko na Egypt. Ba wata ƙasa da take da rabin arzikin kowane ɗaya. Alal misali, arzikin Meta ya fi ƙarfin arzikin Najeriya. Kaga kamar su Meta a duk watanni 3 suna cinikin da ya kai dala aƙalla biliyan 40. Wato a duk shekara tana ciniki na biliyan 160 aƙalla. To banda kuma kuɗaɗen da suke ta ajiyewa a baya, wanda a yau in suna son su sayi abu na dala tiriliyan suna da kuɗin da za su yi haka. Saboda haka in Najeriya ta yi magana ba za su ɗauke shi da muhimmanci ba.
Wannan yana nuna cewa su sun fi ƙarfin dokan irin waɗannan ƙasashe masu tasowa kenan?
To, akwai abin da ake kira digital sovereignty ko cyber sovereignty ko data sovereignty. Wato yana nuna cewa kowace ƙasa, ko babba ce ko ƙarama ce, tana ƙoƙarin ta ga ta kare muradan da haƙoƙin wannan ƙasa nata. To su kuma saboda girman kuɗi da suke gani ya sa suna ganin za su yi wa ƙasashen nan hawa ƙawara, su yi abin da suke so su tafi, ba wanda ya isa ya tambayi abin da suka yi. To wannan ne karan da ya haɗu. Na ɗaya dai mu ne muke da ƙasa, mu ne muke da mutane fiye da miliyan 230 a Afirka, wanda mutanen sun wuce biliyan 1. To amma duk wannan baya su kawai sun ɗauka kawai za su iya taka musu wuce.
To amma idan a ƙasashen Turai za su aikata irin wannan laifi a ci su tara su biya, a Amurka za su aikata irin wannan laifi a ci su tara su biya, me yasa ƙasashe masu tasowa irin namu ko kuma kamar Najeriya za su yi wa gwamnatin barazanar cewa za su fice daga ƙasar?
Haka, duk da cewa ita gwamnatinmu ta yi ƙoƙari ta ce musu su fa sani ba su damu su fice ba, amma kuma wannan harajin da aka caje su dole sai sun biya shi, ko sun so ko sun ki. Yanzu a haka suke. Abin da yasa suke ganin za su iya taka mu, matsalan cewa sun gan mu kaman ba mu da ƙarfin shugabanci wanda zai iya dagewa akan abin da aka ga na gaskiya ne, a bi shi, a kare shi, kuma a karɓo shi.
To yanzu da yake su hukumomin da wannan aiki ya rataya a kansu na gwamnatin Najeriya sun tsaya da kafafuwarsu sun ci taron wannan kamfani domin ladabtar da shi, ga kuma barazanar da kamfanin ya yi, wace irin rawa ya dace su kuma 'yan ƙasa su taka wajen ganin sun baiwa gwamnati goyon bayan da ya dace don a daina nuna wa Najeriya cewa an fi ƙarfinta?
To, ka san wannan hukuma mai kula da harkokin gwagwarmayan kasuwanci, wato Federal Competition and Consumer Protection Commission, ta taɓa cin tara a cikin shekara ta 2022 zuwa da uku. Ta ci taron kamfanin da yake sai da taba, British American Tobacco Company, ta ci taron su dala miliyan 110. Waɗannan mutanen da yake su ba su yi izgilanci ba, a satin da aka caje su suka yi sauri suka biya kuɗin nan, ko kotu ba a je ba, ko kotu ba a je ba, suka biya. To kaga su watakila sun ga abin da suke samu ya fi wannan kuɗi. Amma su waɗancan su technology kamfanonin nan masu amfani da kwamfuta, su Google, su Meta da sauransu, suna ganin sun yi ƙarfin da za su iya bugawa da ƙasashe irin na Afirka.
Wato kamar suna so su haɗa gwamnati da rikici da mutanen ƙasa kenan. Idan suka ce za su fice, 'yan ƙasa kuma sun saba amfani da waɗannan kafofi za su ce ba musu adalci ba.
Eh, akwai wannan magana. 'Yan ƙasa za su ce, musamman wanda suka dogara da waɗannan abubuwa. Sai dai kuma ai kaga taimakon Allah shine muna da China, akwai Telegram. Kaga idan WhatsApp ta tafi, Telegram za ta zo ta maye wannan gurbin da ta tafi. Matsalan dai kawai shine ta gefen Facebook da kuma ta gefen Instagram, wanda shi ɗin ma in su suka fita, kamfanonin China za su shigo, ba zai kai wata ɗaya ba za su shigo a iya yin wannan manhajan da ta zama daidai da WhatsApp. Sannan irin hawan kawarar da su kamfanonin kimiyya na da fasaha na ƙasashen Turawa, irin hawa kawarar da suke mana, su kamfanonin China ba za su yi haka ba. Sai dai irin laifuffukan da aka yi, to su ɗin ma za su iya faruwa a cikin kamfanonin mutanen China. Saboda wani laifi ne suke yi nema? Babban laifin da suke yi shine suna tattara bayanai akan kowa da kowa a Najeriya. In yaro an haife shi yau, in dai za ka ɗauka ka je cikin manhajan Facebook ka sa hoton yaro, ka faɗi sunan shi, ka faɗi mahaifin shi, to za su kwashi wannan bayanai, kuma tun daga lokacin za su dinga bibiyan wannan yaron. Akwai abin da ake kira artificial intelligence. In mutanen sun kai miliyan kullum ana haihuwansu, to a miliyan ɗin nan za su iya kwasan labarai, su kuma za su iya sai da wannan labarai because suna da muhimmanci, wanda shine laifin da ɗaya daga cikin laifuka uku wanda kamfanin Meta ta yi wa Najeriya kuma aka ci su tara.
Yanzu kaddara sun yi fushi sun fice sun ƙi biyan wannan haraji, su ma za su tafka asara saboda babbar kasuwar Najeriya.
Eh, asara biyu ne. Na ɗaya dai wannan kuɗi sai sun biya, don za a iya shigar da ƙara a waɗansu wuraren kuma a dakatar da su, na farko kenan. Na biyu, su kansu za su yi rashi ba na wasa ba, saboda na ɗaya ga Najeriya wadda take da matasa masu yawa wanda sun raja'a akan abin da ya shafi maganin intanet, kuma kullum ƙaruwa ake yi. Sannan ga 'yan kasuwa su ma da suka raja'a akan talla ta gefen Facebook, ta gefen Instagram da kuma ta gefen WhatsApp. Sannan akwai wanda suke amfani da WhatsApp ta gefen koyarwa da karatu wanda za a iya yi mai sauƙi, wanda in suka tafi akwai matsala. Sai dai kawai yanzu akwai Telegram wanda a yanzu zai iya mutane za su koma suna tafiya yanzu a minti 5. Sauran ne kawai da Instagram da kuma gefen Facebook su ne watakila za su ɗau wani ƙaramin lokaci kafin a samu wani da zai mai da gurbinsu.
To a matsayinka na masani, ina kace ganin maslahar warware wannan rikici?
To, na ɗaya kaga kamar su hukumar da ta je ta caje su, ita babbar hukumar ta caje su dala miliyan 220 ne. Sannan waɗansu kuma su ma suka ƙaƙƙara har ya kai miliyan 290. To, inda nake ganin za a samu maslaha shine akan cewa su ce a zo a sasanta, wato a yi negotiation. In aka yi negotiation suka fito ta wannan fannin, to sai gwamnati ta yadda a yi negotiation ba tare da an shiga kotu ba, watakila a rage musu tare da aka yi musu, in ya so kuma su biya, kuma su rubuta takarda abin da ake kira undertaking cewa waɗannan laifuffuka da aka same su da laifinsu ba za su sake yin su ba. To in haka ne, in suka yi magana, gwamnatin Najeriya za ta iya jin wannan magana a rage wannan haraji, tunda ake a Afirka, tunda aka fito intanet ta fito, ba ƙasar da ta taba taron wani kamfani da wannan ƙarfi. So Najeriya ba ƙaramin ƙoƙari ta yi ta yadda ta yi musu ba. Saboda haka idan suka zo suka nuna sun yi nadama, so za a iya dubawa sai a rage musu wannan kuɗi sai su biya, kuma su ce ba za su sake yin irin wannan laifi nan gaba ba.
Honorable Sama'ila Muhammad, mun gode sosai da wannan fashin baki.
Masha Allah, ma'adalla, to sai an jima.